بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، ولا علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau wannan shekarar, wannan taro shine na shekara 1500, saboda hijira Annabi alaihi salamu yau shekara 1447. Haka ne? To an haifi Annabi alaihi salamu ya kai shekara 40 aka aiko shi, sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma an aiko shi ya shekara 13 a Maka, sannan ya hijira. To ka ɗauko 13 ka haɗa ta da 40, nawa? 53. To ka haɗa ta da 47, nawa? 100. Saboda haka yau taron haihuwar Annabi alaihi shekara 1500 kenan. Wannan ba irin wanda aka saba yi ba ne, dan ya haɗu da wata munasaba ta cika ƙarni guda. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka. To abinda zan yi magana a kai shine amana, wadda ita ce sinadari kuma siffa ta dukkanin annabawa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma duk al'umma da ta rabu da amana, to huwa Allah tare da ita. Saboda haka al'ummar mu al'umma amana ce. Abinda zan ɗan yi magana a kai shine ita amanar mece ce, sannan menene haɗarin tozarta amana. Da farko, amana istiƙaƙi na Larabci, harkar da aka wanda aka tsago ta daga ciki, akwai amnu, akwai iman. Akwai amnu, akwai iman. To saboda haka ita amana wata aba ce da Allah ya ajiye ta, in akwai ta za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin da ake so na alheri zai samu, kuma duk abin jin tsoro zai tafi. Amma ƙimarta shine hifzu huquqil khaliqi wal makhluqi wa ada'uha alal wajhil mashru'i. Kiyaye haƙoƙin mahalicci subhanahu wata'ala da kuma kiyaye haƙoƙin ababen halitta da kuma ba da wayannan haƙoƙin ta fuskar da shari'a ta shimfiɗa. Wannan shi ne abin da ake so a amana. Saboda haka ita amana aka su kashe uku. Akwai huququl khaliq, haƙƙin mahalicci, sannan akwai alwada'i'u, abubuwan da jama'a suke mu'amala da junansu, sai kuma na uku shine al'ifatu, kamewa. Waɗannan su ne rabe-raben amana. Zan fara da haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala, to shi kuma kashi biyu ne. Akwai ajiya wadda ya bamu a gangar jikinmu, akwai kuma ajiya da ya bamu ta addini, shine fara'id. Da ajiyar gangar jiki da ta addini ita ce wadda al'imamu Abu Muhammad wanda ya rubuta risala Alƙairawani yake cewa a'anana Allahu wa iyyaka ala ri'ayati wada'ihi. Allah ya taimake ni da kai a bisa kiyaye ajiye-ajiyen da ya bamu amanarsa.
Sai ce kuma wa hibzu ma auda'ana, da kuma kiyaye abin da ya ajiye mana, shi ma amana ce. To na farko wada'i din ina nufin wato gabbai guda bakwai. Shine akwai ji, amana ce, gani amana ce, harshe amana ce, hannu ko hannaye biyu amana ce, ƙawahuwa biyu amana ce, ciki amana ne, al'aura amana ce. Wa'annan bakwai ɗin akwai ƙofofi na jahannama, laha sab'atu abwabin li kulli babin minhu juz'un maqsum. Wa'annan ƙofofi guda bakwai an tanade su ne ga wanda ya ci amanar ɗaya daga cikin wannan. Wanda ya ci amanar sam'uji, to akwai ƙofarsa ta shiga wuta. Allah kiyaye mu. Wanda ya ci amanar gani, akwai ƙofarsa ta shiga wuta. Wanda ya ci amanar harshe, akwai ƙofarsa ta shiga wuta. Wanda ya ci amanar hannu, akwai ƙofarsa ta shiga wuta. Wanda ya ci amanar ƙafafuwa, akwai ƙofarsa ta shiga wuta. Wanda ya ci amanar ciki, shi ma akwai ƙofarsa ta shiga wuta. Wanda ya ci amanar al'aura farji, shi ma akwai ƙofarsa ta shiga wuta. To malamai suka ce su wa'annan da Allah ya ba da amana, ba da amanarsu shine kai amfani da su inda Allah ya shar'anta. Cin amanarsu shine kai amfani da su inda Allah ya hana. Saboda haka har ji an hana shi sauraron yi da mutane da zagin jama'a da kuma isgili. Ne za su mi itumu ayatin lahi yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi innakum idhan misluhum. In kun ji ana keta alfarma, to Ubangiji subhanahu wata'ala ce kar ku zauna da masu yi, in kuka zauna kun zama jahadi. Abinda ake so ka saurari abubuwan da Allah yake so, abinda aka shimfiɗa, haka shi ma gani amana ce. An hana ido iga wa'yansu abubuwa da ba a yarda da su ba, ko kuma abin da ake so ya gani ya izina ya ƙara sanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Harshe shi kuma shi yafi kowane haɗari a cikinsu duk gabaki ɗaya, domin akwai kalma da mutum zai faɗa guda ɗaya sai ta ja masa yardar Allah ba tare da ya ba ta kulawa ba. Kalma ɗaya zai faɗa bai ba ta kulawa ba sai ta jawo masa wato fushin Allah ya dake a wutar jahannama shekara 70 kafin ya tadda da banta. Hannu shi ma haka, mutum ya ɗau alƙalami ya rubutu mai dafi wanda zai lalata tarbiyyar al'umma, ya ci amanar hannu. Ya ɗau hannunsa ya rubuta sa hannu na ƙarya wanda za a fidda wata dukiya wadda babu haƙƙi a ciki, shi ma ya ci amanar hannu. Ya doki jikin da ba a yarda ya doka ba, ya taɓa jikin da ba a yarda ya taɓa ba, ya ɗau abin da ba a yarda ya ɗauka ba, ya ƙwaci abin da ba a yarda ya ƙwata ba. To in yi haka shi ma ya ci amana. Wani bawan Allah alƙali ne ya tambayi ɗan uwansa alƙali, ya ce yana mamaki, yana son a bashi amsa. Yadun bi khamsi ma'inin asjadun gudiyat ma baluha qudiat fi rubi'i dinari. Hannu duk wanda ya masa lahani ko ya yanke shi, diyarsa dinari 500. Amma me yasa kuma Ubangiji ya ce in ya saci 1/4 na dinari guda ɗaya a yanke hannun? Ƙimarsa dinari 500, amma in ya sata rubi'in dinari a yanke. Sai wancan ya ba shi amsa ya ce izzul amanati a galaha, darajar amana da ƙimata ita ta ɗaga darajar hannu, wa arhasaha zillul khiyanati. Amma wulakancin cin amana ya sa hannu ya ɗau abin da bai cancanta ba, shine ya mai da hannunsa mai araha, aka zabge dinare 499 da kuma ɗigo huɗu aka zubar da su, aka ce a wannan ɗigo ɗin ko a yanke hannu. Saboda haka hannu amana ne, shi ma kuma al'aura amana ce, domin dukan nasaba A al'aura ta dogara. In za a yi amfani da ita inda ba a yadda ba, to an sabu za su rikici, abubuwa za su ɓaci, abubuwa za su lalace, kuma za a gamu da fushin Allah subhanahu wata'ala, wanda abin da zai jawo a tashi alƙiyama ma, wato cin amanar al'aura. In dai ana aikata alfasha irin ta zina, to za ka ga ana ta yin kusufi na rana, ana ta yin kusufin wata. A ƙarshe Ubangiji zai ce da mala'ikan busa ƙaho, busa ƙaho ma a tarwatsa alam ɗin gaba ɗaya, ba ma wato duniya ba. Wannan ita ce amana ta farko. Ta biyu shine hifzu ma auda'ana. Abin da ya ajiye mana shine as-salawat, salloli, wa zakawat, da zakka da kafara da kuma nuzur, shine bakance da azumi da haji da sauran makamantan irin wayannan. Dukkaninsu amana ce. Bayan da za a yi mutum ya yi sallah ba tare da ya san hukunci ba, ya yi ta kawai da ka kamar ra'aitan nasa, ba a yi. Haka ita ma zakka mutum ya yi ta da ka ko ma ya ƙi. Haka kafara in ta same shi, ko ta azumi ko ta rantsuwa ko ta zihari ko ta kisan kai, Allah kiyaye mu, to shi ma wato yana cikin farillai wanda Allah ya wajabta. Sai kuma bakance, in mutum ya bakance ce sai ya yi kaza tsakaninsa da Allah, ko ya zame masa farilla fa sai ya yi, sai dai in ya warware shi kuma. Haka azumi yake, haka wato haji ita ma take. Waɗannan dukkaninsu amana ce wadda Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tambayi kowa a kanta. Abin da ake so a wayannan farillai da na lissafa, ka karɓe su da biyayya da miƙa wuya, sannan an umarce mu mu kiyaye su, sannan mu ba da su ta fuskar da ake so mu bayar ba tare da mun tozarta su ba. Wannan ita ce amana ta haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala ta biyu. Sai amana ta biyu ita ce alwada'i wal ainiya, ajiye-ajiye na mutane da ake yi na hudodi yau da gobe, abin da ya shafi dukiya da abin da ya shafi wasa'ik, su ne document wanda mutane suke amfani da shi a ajiye, da sirrika na jama'a. To ita ma amana ta an ce wannan amana ta dukiya ce, an ba mutum ajiya, ko an yi mudaraba an ba shi juya dukiya, ko an ɗora shi a wani guri na mu'amala ta dukiya, to wannan abu uku ake so. Na ɗaya shine ar-ri'ayatu, ya ririta abin, ya ririta shi, ya kula da shi. Na biyu alhibzu, ya kiyaye shi, kada abin ya tozarta kai ya lalace. Na uku al'ada, ya ba da shi zuwa masu ita, duk lokacin da suka zo su nema za su ga abin babu gara babu sabo. Wannan ita ce amana ta haƙoƙin jama'a da ake buƙata cewa mu kula mu kiyaye. To sai amana ta uku shine iffatun nafs, iffa ta rai, mutum ya zama kamamme ne, yana da ƙarfin hali, ita ake so, ita ma amana ce. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ji an tarafa ɗan Shaddad, mawaƙi ne da aka yi a jahiliya, amma sai da Annabi alaihi salatu ce ina ma ya taɓa ganin sa. Dan Balarabe ya ƙauye saboda iffarsa, yana cewa laqad abitu ala dawa wa azalluhu hatta anala bihi karimal ma'akali. Ina kwana da yunwa, kuma na tashi da yunwa, na wuni da yunwa, da sake kwana da yunwa, da sake tashi da yunwa, da sake wuni da yunwa, da sake kwana da yunwa. In ka ga na ci abinci, to sai na samu abinci na na halak sannan zan ci. Annabi ce ina ma na taɓa ganin wannan, ba a musulunci ba komai, amma ɗabi'arsa haka take. Yace wa aquddu ɗarfiya in badalli jarati hatta yuwari jarati ma'awaha. In makociyata ta fito, ma'ana in mace ta fito, ya ce sai in kau da gani na in sunkuyar da shi har sai ta ɓace. Mastamtu unsa fil mawadin kulliha hatta huwa fiye maharha maulaha. Ban taɓa jin daɗi da ya mace ba sai waje na biya sadakinta. To ita wannan iffar, malamai suka ce ta fito ƙwaro-ƙwaro a wajen Annabi Musa alaihi salam.
Lokacin da ya je bakon gari, ga zulumi, ga tafiya, ga ba komai a hannunsa, ga kuma bakunta, bai san kowa ba. Amma da ya je baki rijiya ta da 'yan mata, ta ce ma haɗu kuma me ya same ku na gan ku ana? Sai suka ba shi amsa cewa ba ma cakuɗi da maza, ba ma ba dabbobin ruwa sai maza sun sha sun tafi sannan mu ba su. Kuma amma mahaifinmu tsoho ne tukub, ba tsoho ne tukub, ba zai iya wannan aikin ba, don haka muka fito muke saboda larura. Sai ya jawo ruwan ya zuba musu. Da suka tafi suka gaya mahaifin, sai ce to ku koma ku ce ya zo. Ya ce ‘ya'yan suka zo, da suka zo a wani lokacin ita ɗayan tamshi alastihiya, tana tafiya cikin jin kunya. Ita ce inna abi ya da'uka leji zai ka ajira ma fasa kai talana. Mahaifinmu yana kiran ka ya biya ka ladan abin da ka shayar da dabbobin ruwa. Da ya zo sai ta ce da mahaifin, ya abatista ajirhu inna khaira manista ajarta alqawiyil amin. Wannan kalmar amin din a nan ta fito. Ta fahimci wannan amini ne, iffa mutunci ba zai taba shi ba, dan bai yadda ya gansu ba. Cewa ya shige gaba suna nuna masa idama ya hagu, idama ya hagu, ibinan miƙe, har sai da suka je gidan nasu. Ya ce karɓe shi aiki, ka ɗauke shi aiki. Ƙarfa ne, domin shi kaɗai ya abin da mutum 100 ba za su iya ba. Sannan kuma ga amana ta kare mutunci, yana da ifatun nafsi. Saboda haka wa'annan dukkaninsu amana ce wadda ake so al'ummar musulmi mu kiyaye ta. To sannan ita amana a tsarin musulunci ba a yin biki da ita. Ka ce sai wanda ya amana za ka yi masa amana. A musulunci da mai amana da mara amana an za ka yi huɗa da shi ga baki ɗaya amana za ka yi. Annabi alaihi salam yana ce da mu addil amanata ila man ita maka wala takun man khanaka. Ba amana ga wanda ya baka amana, amma kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. A nan shi sa musulunci ya hana kamuwa. Idan kana da wani abu wani ya riƙe maka ya ci amanar hudda, in abin sai zo hannunka kai kar ka kama. In ka riƙe to kun zama iri ɗaya, kai ma ka zama ha'ini a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka idan mutum ya cuci mutum ya ci masa amana, in haƙƙin wancan izo kai mai yar masa da haƙƙin wancan, ka bi ta wata hanyar ka karɓa, amma kar ka karɓa ta wancan hanyar. A musulunci ba a yadda wato rama ha'inci da ha'inci ba, shi ma ba a yadda da shi ba. Sai ita amana matsayinta ita ce alamar imani. Hadisin da Anas ya rawaito radiyallahu anhu, wanda al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad, yana cewa ma khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa qala la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lah. Duk huɗubar da Annabi alaihi salam ya ciki sai ya ce la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Wannan buƙa ce ta Annabi, sai duk wanda ba shi da amana to ka tabbatar ba shi da imani. Sannan wala dina liman la ahada la, babu addini ga wanda ba shi da alƙawari. Saboda haka amana tana daga cikin imani. In aka samu tasgaro to siffar munafunci ce za ta shiga. Domin Annabi alaihi salam ke cewa abubuwa guda uku alama ne na munafunci. Idza haddasa kazaba, in ya tashi yin magana zai ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari kuma zai saba. Wa iza tumina khana, in aka amince masa to kuma sai ya ci amanar wannan amincin da aka yi masa. Saboda haka amana taɓa ta ko kuma rashinta yana da cin abin da yake kawarwa da mutum imani. To sai ita ala amana tana daga cikin alamar tashin alƙiyama. Alamar tashin ƙiyama lokacin da duniya za ta rikice, sitiyarin duniya ya kubuce kan ya ƙwace na motar duniya ta yi rami, to rashin amana ne zai kai. In ya samu to an samu wannan. Ko da mutane suna ganin duniya a zaune lafiya, amma ta rikice, sitiyarin ya kubuce, an yi rami. Wani sahabi ya zo ya ce da Annabi alaihi salam wata sa'atu ko mata ta koma sa'a, to shi kiyama za ta tashi.
Sai alayhi salam ya ce da shi, idza duyi'atil amanatu fantazir sa'a. Idan aka tozarta amana, to ka saurari tashin alkiyama. Sai ya ce, wa kaifa ida'atuha, yaya tozarta amana yake? Sai Annabi alaihi ya ce, idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan aka tozarta amana, to ku saurari tashin alkiyama. Sai sai ce, to ya rasul, ma ida'atuha, me tozarta amana? Sai ce, idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi. In aka danganta al'amari ga wanda bai cancanta ba, to sai a saurari tashin alkiyama. To ɗaukan muƙami a ba mutum bai cancanta ba, cin amana ne. Misali, a ce mutum yana da mulki, shugabanci, duk muƙamin da zai naɗa, in dai bai naɗa shi bisa cancanta ba, to ya ci amana. Suna cikin abin da Annabi ya alkawari cewa idan mutum ya naɗa mutane a cikin al'ummarsa, ya san akwai wanda ya fi dacewa, sai dai yana da wata dangantaka da shi, ko ta jini ko ta wata alaƙa, in dai ya naɗa shi, to sai ya dake a wuta jahannama shekara 70 a wannan lokacin. Sannan ya ci amanar Allah da manzon Allah sallallahu da al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Saboda haka abin da ya shafi naɗe-naɗen muƙami amana ce, sai an duba cancanta da dacewa. Maganar a ce alfarma, maganar sai an ba da kuɗi, to duk wanda ya wannan ya cuci kansa. To akwai ran da zai gamu da Allah, mu za a tambaye shi akan ita wannan amana. Saboda haka a nan ana buƙatar wato kafa'a, dacewa ta mutane a cikin duk abin da za ka sa su a kai da abin da za ka ɗora su a kai. Hatta tafi da iyali a gida, shi ma sai mutum ya ƙoƙarin kiyayewa. Duk da dai sun ce in an samu wata mai hankali za ka iya ba ta dama wajen kula da dokinka ko wani abu irin naka, wannan baka ci amana a cikinsa ba in ka yi wannan. To sai cewa ita wannan tozarta amana yana daga cikin abin da yake nuna cewa mizani ya wargaje, sannan zamani ya kuma ɓaci. To sai daga cikin amana akwai kiyaye alfarma auratayya. Sannan sirrin aure muta'akkidul hibz, wajibi ne a kiyaye shi. Yana cikin azamul amanati inda Allah yawmal qiyamah. Ar-rajulu yafdi ila imra'atihi wa tafdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Wato cin amana mai girma a gurin Ubangiji ranar tashin alkiyama, mai gida da ya biya buƙatar auratayya da matarsa, ita kuma ta biya buƙatar auratayya da shi, sannan kuma ya fidda sirrin ga wani ya ji, ko ita ta fidda sirrin ga wani ya ji, to wannan su ne shirarun nasu yawan kiyama, a shirarren mutane in kiyama ta tashi. Wannan shi ma akwai abin kula da abin lura, musamman a yanzu da ake saide-saiden magunguna na mata. Za su sai magani su sha, in su sun haɗu mai maganin za a ba ta labarin irin abin da ya auku da ita da mai gida. Za ta gaya wa ƙawayenta irin abin da ya auku da ita da mai gida. To duk wanda ya wannan yana cikin masu sharri in kiyama ta tashi. Yana cikin kuma amana mai girma a gurin Ubangiji Subhanahu ta'ala wadda ba zai bari ba. Sannan daga cikin ita tsarin amana a cikin ƙoƙon zuciya take kafuwa. Annabi alaihi salam yana cewa cikin hadisin Huzaifa ta dan Badar al-Yaman radiyallahu anhu, yana cewa al-amanatu nazalat fi jazri qulubi rijal, summa nazala al-Qur'an fa alimu min al-Qur'ani wa alimu min as-sunnah, summa haddasa ar-rafi'il amana. To Annabi alaihi salam ce amana ta sauka a cikin ƙoƙon zuciyar mazaje, sannan kuma Qur'ani ya sauka, sai suka samu ilimi daga Alƙur'ani me ake nufi da amana, sannan ko suka samu daga sunna. Domin Annabi alaihi salamu gabaki ɗaya sunansa kenan Muhammad al-Amin, saboda amanarsa. Ƙarshen riƙe amana shine ran da zai yi hijira, mutanen Makka sun zo sun kewaye gidansa, kowanne da takobi ga yawa jini na wuce, da kuma samari zagada-zagada, firɗa-firɗa. Amma da zai tafi bai bar musu dukiya ba, Salwanta sai da ya kirawo ɗan baffansa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce zauna a shimfiɗa ta, ka ɗau mayafi na ka rufa, ba abin da zai same ka, dukiyar nan wannan tawana ce, wannan tawana ce, wannan tawana ce, ka tabbatar ka ba su dukiyarsu sannan ka biyo na Madina. Sai da sai na Ali ya wannan radiyallahu anhu, sannan ya ba kowa dukiyarsa daki daki, sannan ya tafi Madina. Shi yasa lokacin da aka zo yaƙin Badar, Abu Jahal ya zuga sai ya angiza su, dukkaninsu kowanne a jiki yake tafiya, amma zuciyarsa ba ta yadda ba. Domin mutum wanda ya zo ya tattara dukiya ana neman raba shi da ransa, kuma da gaske ake yi, amma bai bari dukiyarsa ta salwanta ba, sai da ya mai da ita hannunsu, ya fi su gaskiya. Amma dan ba yanda za su yi suka bi shi, don haka yaƙi suka yi ba tare da zukata ba, kuma aka zo aka kama su. Sannan Annabi alaihi salam yake cewa to wata masifa da za ta faru shine mutum zai kwanta bacci, namun rajulin naumata, sai kuma turfa'ul amanatu wa yusa'ul amanatu min qalbihi, sai a cire amana daga zuciyarsa, sai ka ga abin da yake cikin zuciyar misalal wakati, kamar ɗan ɗigo haka, kamar wanda Bahaushe ke cewa tawadar Allah, ita ce za ta zauna a cikin zuciyarsa kuma. Sannan ya sake kwantawa bacci, sai a sake cire amana, sai ya zama asar hamisul asaril majli, kamar kanta ta hannu, wadda idan ka huda za ka ga ba ruwa a ciki, amma ta furfuto ta burɗin burɗin a hannun mutum, tafin hannunsa. Annabi alaihi ya ɗauki tsakon kwani sai ya zuba a kan kafarsa mai alfarma mai albarka, sai ya nuna shi, to kaga kamar yadda wannan yake, haka zukata za zama hororo, ko ne ka gan shi ba barodo ne, kana tsammani da amana amma ya ta fita. Mai amana ne ya zama kasaitaccen muce amana, wato musifa ce za ta hau, za ta samu mutane. Don haka rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Don ba magani sai dai Allah ya kare, tunda cire ta kawai za a yi mutum bai sani ba, sai dai mu roki Allah ya kare kar mu ga da wannan musiba. To saboda haka Annabi alaihi salam ya ce za ka ga mutum ana ta mu'amala da shi, ana ta ziga shi, cewa wane jarumi ne, wane mai basira ne, wane mai hankali ne, wane mai iya kaza ne. Annabi alaihi ce amma babu daidai da habbatu khardalin min al-amanati fi qalbihi, da ƙwayar gadagi ta amana babu ita a zuciyarsa. Amma wannan siffar da Annabi alaihi ya faɗa, an ce wata wasafawa na ita amana yanda za ta zama a cikin zukata, kuma yanda zukata za su zama na sharri, ha'inan zukata babu alheri. Wannan kalmar da za a dinga cewa wane ma ajladahu ma aqalahu, wa ya fi shi ƙarfi, wa ya fi shi dabara, wa ya fi shi wato kyan riga, wa ya fi shi kyan shiga, amma kuma babu amana tare da shi. Sai aka ce irin taɗi ɗin nan ne da mutane za su dinga yi in an zo gurin hira, sai a dinga taɗi ana faɗar siffofi na gari, amma masu faɗar ba su da ita ko baya tasiri a ransu ko za ta shiga ba. Abinda Annabi alaihi yake faɗa kenan, za a yi ta faɗar babu amana, babu amana, amma ko ba wanda yake tasiri, wato zai yi ƙoƙarin amana ta shiga ransa, ya ce saboda zakata dukkaninsu sun zama masu sharri. Yasa ne addu'a kan Allah ya kiyaye mu, don babu dabara a irin wannan abin. Tun da ya faɗi wannan kalmar alaihi salatu wassalamu, to fa sai ta zo, kuma yanzu ana ganin ta sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. To sannan girman amana wajibi ne mutum ya ba da shi, domin ita amana tana nan a kan mutum har tashin alƙiyama, ba za ta rabu da shi ba har tashin alƙiyama. An karɓo magana daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce alqatlu fi sabilillahi yukaffiru dhunuba kullaha illa al-amanata. Kashe mutum a tafarkin Allah ya shahada yana kankare zunubi baki ɗaya, amma banda amana. Shahada ba ta kankara amana. Qala ya ce utabil abdi yawmal qiyamati wa in qutila fi sabilillah. Za a zo da bawa ranar tashi alƙiyama ko da an kashe shi a fagen yaƙi na musulunci, Fa yuqalu addi amanataka, kawo amana da take kanka. Fa yaqulu ay rabbi kaifa qad zahabatid dunya, ya za in ba da amana bayan ta riga ta tafi a duniya, babu ita, duniya ma ta kare. Ala ya ce fa yuqalu in daliqu bihi ila al-hawiya, ku tafi da shi wutar hawiya, ita tafi kowace wuta zurfi. Allah zai ce duk wanda yake da amana in dai ya ci to haka za a masa, a ɗauke shi a kai shi hawiya, ta fi kowace zurfi. Fayun ɗalaƙu bihi ilal hawiya, ta ɗauke shi a tafi da shi hawiya. Wa yumassalu lahu amanatuhu ka ayhatiha yawma dufi'at ilayhi, sai kuma a fito masa da surar amanar daidai da ranar da aka bashi. Yanda aka bashi haka zai ganta. In ya aka ɗauka aka bashi, to fa sai an ga wannan amanar a gobe kiyama, sai an kai shi hawiya in ya ci amanar auren. Domin Annabi alaihi yana cewa ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira, ku ji tsoron Allah a cikin harkar mata, ku wasiceceniya a kansu da amana alheri. Akhastumuhunna bi amanatillahi wasahalatum furujahunna bi kalimatillahi, kun karɓe su ne daga amanar Allah, an ɗauko su daga gidajensu an danƙa su a hannunku, a hannunku amana ce, sannan sun zama halalinku da kalmar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai a kai mutum a ce ya ɗauko, ba zai ga amanar kamar yadda aka bashi. Idan dukiya aka bashi, to sai ya ga dukiyar kamar yadda aka bashi. In mulki aka bashi, sai ya ga mulkin kamar yadda aka bashi. In sirri aka bashi na magana, sai ya ga wannan sirrin kamar yadda aka bashi. In ilimi ya ci amana, sai ya ga wannan surar ilimin kamar yadda aka bashi. Sai fayaraha fayarruha, ya ganta ya kuma san ita ce. Faya hauye fi asariha, sai kuma ya bi ta a guje, tutura mala'iku, hatta ya durika ha, har sai ya same ta. Faya hamiluha ala mankibai, sai ya sabo amanar a kafaɗa. Hatta iza zanna annahu kharijun zallat an mankibai, sai ya tsammaci ya zo bakin gaba ya fita, sai ta subuce kamar tarwada, sai ta koma wuta. Wa huwa hawi fi isriha abadal abidina, haka zai dawoma yana yi, sai ya zo bakin gaba sai ta subuce ta koma, sai ya sake komawa ya ɗauko ta, kuma wuta ce mai tsananin zurfi kuma ga zafi, a kafaɗa zai dinga sako ta. To duk wanda ya ci amana ko maƙanƙantarta, abin da zai biyo bayan sa kenan in an tashi kiyama. Annabi alaihi salam sai ce as-salatu amanatu, sallah amana ce, ka kiyaye ta akan lokacinta, ka kiyaye haƙoƙinta da sharaɗanta da duk abin da ake buƙata a sallah ka zama kayi. Sai ce wal wudu'u amana, alola ita ma amana ce. Idan mutum ya tsambare a cikin alola, to sai an kai shi wuta hawaya, zai ga alolar da ita da tsambare, wataƙila kagararsa bata wanku ba, wataƙila dunduniyarsa bata wanku ba, wataƙila ƙarƙashin ƙafarsa bai wanku ba, wataƙila hannayensa ba su wanku ba, wataƙila fuskarsa bata wanku ba, musamman da mutane ba su fiye kula da hanci ba. Hanci yana cikin hukuncin fuska. Duk wanda ya zo alolan ya zo wankin hanci, dole sai ya saka ɗan yatsansa ciki, kamar yadda wanzami idan zai wa mutum gyaran fuska ya kankare masa hanci yake, sai ya saka hannunsa a ciki ya yi wannan. In ba haka ba ya bar lam'a a cikin hancin nasa wanda za ta iya ja masa matsala a gobe alƙiyama. Sai ce wal wazanu amanatun, awo irin na mudu amana ce, wal kailu amanatun, awo irin na nauyi na dutse shi ma amana ce. Annabi alaihi salatu wato Abdullahi dan Mas'ud addada ashiya'a, ya ƙirga abubuwa da yawa. An ce ya lissafa abu ya kai 70 wanda dukkaninsu amana ne. Sai ce wa azamu zalika alwada'i, wanda yafi kowanne nauyi shine a baka amana ta dukiya, fili aka baka, kuɗi aka baka, wani dai abu aka baka na ajiya. To in mutum ya taɓa, to shikenan magana ta ɓaci, ya ci amana. A ƙarshe abin da zai faɗa kenan wannan hawaya ɗin da za a shiga. To saboda haka ba zan tsawaita ba, zan ƙarasa da maganar Annabi alaihi salamu da ya ce da mu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, far rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, Wal mar'ati fi baiti zawjiha ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal waladi fi mali abihi ra'in. A wata riwaya kuma wal walad wal gulamu fi mali sayyidihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Anan Annabi alaihi salam yana gaya mana cewa kowane ɗayanmu mai kiwo ne, kuma kowane ɗayanmu sai an tambaye shi kiwon da aka ba shi. Sai Annabi alaihi sai so mai filla filla filla, nan yayi wato jam qabla tafsil, to kuma sai zo ya tafsil ba'da jam, ya dinga fidda shi ɗaya bayan ɗaya. Sai ce fal Imamu ra'in, shugaba duk inda yake shugabanci mukiyaye ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi akan al'ummar da aka bashi kiwo. Daga ciki akwai kare rawuka, za a bincike shi a ji ya kare rawukan al'ummarsa. Sannan akwai kare dukiya, ya kare dukiyar al'ummarsa. Akwai kare mutunci, ya kare mutuncin al'ummarsa. Sannan raddul mazalimi, zaluncin da masu ƙarfi za su yi su dinga danna ƙarfi, wato haƙƙin matalauta masu ƙaramin ƙarfi, shin ya karɓi musu haƙƙinsu? Sannan fasadi ya bari ya shiga cikin mutane, to wannan dole sai an kiyaye. Wannan yana cikin amanar da mai mulki zai kiyaye. Kuma in sharri zai taho wa al'umma daga gabar, shi zai kare mata, in daga yamma shi zai kare, kudu ko arewa shi zai kare mata. Ba zai bari sharri ya shigo ta ya tsarga ta ba, dan da a samun kuɗi ko kuma duniya haka take tafiya. Sai na Abubakar radiyallahu anhu, ran da ya zama khalifa ya shata yanda gwamnati ya kamata ta zama. Sai ya ce, ad-da'ifu fikum qawiyyun indi hatta akuza lahu haqqahu insha Allah. Rauna a cikin ku ni a guri na shine mai ƙarfi, ko mun gawurtar mutum ko mun riƙarsa, sai na take shi, na karɓi haƙƙi mai ƙaramin ƙarfi na bashi. To duk inda babu wannan, to gwamnati ta zama ba ita bace, kuma ba wanda zai zauna cikin kwanciyar hankali, ba wanda zai samu zaman lafiya muddar masu ƙarfi suna danna ƙanana. Dan ta kai yanzu mutum matarsa ma tana gidansa, wanda ya gawurta sai ƙwace masa ita, kuma ba abin da za a yi, ba abin da za a yi, saboda ungu kawai za a yi. In za a je wani duk za su karɓa masa haƙƙin, aka yi masa ungu sai su abin nan ɗinsa. Don na taɓa jin wanda aka ce ma taro aka yi na alƙalai, akwai wani babban alƙali ya kai kotu a fili, yana maganar, yana jan hankali akan irin wayannan. Ya ce akwai inda aka je wani mutum yana da godiya, ya shiga ta gonar wani tana da maraƙi, akwai maraƙi a cikin, sai maraƙin nasa ne godiyarsa ce ta haifa. Kuma aka je gaban shari'a aka tabbatar da cewa ai daman godiya tana iya haihuwa maraƙi. To ai kaga abu ya ɓaci. To irin wannan haƙƙi ne mai mulki ya zama ya kiyaye wa'annan na mutane. Sana Abubakar dan haka ya faɗa, ya ce duk wani mai ƙarfi sai na karɓi haƙƙin talaka na bashi. Sannan wal qawi wal da'ifu fikum qawiyyun indi. Rarrauna a gurin a cikin ku shine mai ƙarfi a gurina. Sannan mai ƙarfi kuma rarrauna sai na karɓi haƙƙin talaka na bashi. To haka ya tafi da mulkin sa, ba wanda ake kuka wani ya zo ya takaici wani wanda ya fi shi ƙarfi ya masa babu. Sai na Umar shi kuma radiyallahu anhu, shi kuma da ya zo sai ƙa'idarsa ya ce ila mata ista'abattum nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Tun yaushe za ku dinga wato wahalar da mutane kuna bautar da su bayan kowane mahaifiyarsa ta haife shi ɗa ba bawa ba. Amma a nan abin da ake so a nuna, idan ana da mulki to ana iya sadaukar da wato wanda yake mas'uli, wani mai muhimmanci a cikin gwamnati, mai muƙami a cikinta, in ya zo da ba daidai ba zai canja principle na rayuwa, mabda za a yi waje da shi. So da Ibn Lutubiya, Annabi alaihi ya tura shi tattara zakka, da ya tashi sai ya zo da zakkar, ya ce wannan ita ce zakkar da na haɗa ta mutane, wannan kuma kyauta suka bani. Annabi alaihi take nan ya kabantar da Ibn Lutubiya, ya miƙe Ya ce me ya samu mutane ne mun ba su aiki daga cikin aikin da Allah ya ɗora mun nauyi a kai, ya zo da wani abu ya ce wannan haza lakum wa haza uhudiya ilayya, me zai hana shi ya zauna ɗakin uwarsa da ubansa? Haka Annabi alaihi salam ya ga wannan abin zai zo masa ya kauda shi. Sai na Umar radiyallahu anhu, shi kuma wannan abin da ya dan Amr ibn al-As ne radiyallahu anhu, wanda ida kiba kibdi a Misra, aka zo da shi saboda zai sauka da mabda na kare haƙƙin mai ƙaramin ƙarfi, ya ɗauke shi ya ce ana ibn al-akramina lima za ta ni, ya zami su kuwa da kai kana ɗan talakawa ka tsere mu, i doke shi. Da aka zo aka gaya, aka zo aka gaya masa, ya ce a zo da gwamna, a zo da ɗan nasa. Aka zo da su, aka samu shaida an yi, ya ɗauki bulala ya ba wa wannan baƙi ce ita dukansa kamar da ya dake ka. Bayan ya gama ya ce a naɗe a cire rawanin mahaifin gwamnan, wannan mutum ya zo ya doke shi. Sai ce a'a, shi bai mun ba. Sannan sabai da kyar suka ce ai shi ne tsanin da ɗan ya taka ida ke wani. Saboda haka a mazauninsa na zo da a sacrificing ɗinsa saboda principle na rayuwa ya tabbata a musulunci. Haka shine shugabanci. To sannan ya faɗi wannan kalmar tasa, ila mata istabattum nasa wa qad waladatu ummahatuhum ahrar. Shin yaushe za ku dinga bautar da mutane? Iyayensu mata suna fesa ‘ya'ya ba bayi ba, amma kuma da su bayi. Wannan amana ce, duk wanda ya taɓa wannan amanar to fa waccan hawiyar tana nan kuma sai ya ɗauko ta. Sannan mai gida shi ma a gidansa wajibi ne kiyaye amana. Wajibi ne mai gida ya zama kankana. Kankana bayan ta ƙwari, cikin ta laushi. Ka zama ka kare iyalinka ta waje talauci, ka kare su daga gare shi. Yunwa, ruwa, tsiraici, ka kare su. Rashin tarbiyya ya zo iratsa su, ka kare su. Sannan ka shigo gida ba za su so ka fita ba. Mai laushin mu'amala kamar da cikin kankana yake da daɗin sha, ba tauri, ba wani garas-garas da za a yi kun da an yatsa ma sai ka murje ta ta zama ruwa. To haka ake so mai gida ya zama a gidansa. Amma in ya sakaci bai ba su kariya ba, bai ɗauki nauyinsu ba, to an je kiyama ibadunsa za a ɗiba a biya iyalinsa. To haka ita ma mace a gidan mijinta wajibi ne a kanta ta kiyaye amanar mijin, wato ta zama hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Ba za ta saurari wani ɗa namiji ba ko da wace irin fuska. Sannan za ta kiyaye dukiyar mai gida, za ta kiyaye tarbiyyar 'ya'yan gida, za ta kiyaye tsaftar gidan, za ta kiyaye abincin gidan, duk abin da ya kamata da bajet ɗin gidan sai ta kiyaye shi. In ta ƙi, shikenan amana ta tabbata, ta ci amana, sai ta faɗa wannan gararin. Haka shi ma ɗa a dukiyar mahaifinsa, ko da mahaifinsa ne a ganin dukiyarsa ce, ba zai taɓa masa ba. Mahaifi ne zai taɓa dukiyar ɗa, a shari'a ba a yi masa komai ba, in ya ce ya ce lalas, domin an tawa maluka la abika. Amma shi ɗa in ya taɓa dukiyar mahaifi sai a hukunta shi. Inda mahaifi yana da baiwa, ɗansa ya sadu da ita, sai a masa haddin zina. Amma mahaifi ya sadu da baiwar ɗansa ba za a yi masa komai ba. In ya ɗebi kuɗin ɗansa ya kashe, ba abin da za a yi masa, amma ɗa ya ɗebi uban sai a hukunta shi. Saboda haka amana ita sai ya kiyaye. Haka yaro a dukiyar uban gidansa, shi ma amana aka ba shi, sai ya kiyaye. Shi ma a wannan irin zamanin akwai abubuwan mamaki da yawa. Akwai wanda yana ko wata bai yi ba aka kawo min ƙararsa, dukiya aka ɗora shi a kai, shi ne yaron, amma ubangidan in zai sai nama zai kira mai nama mahauci cikin kantin isiya, amma shi in zai sai naman gidansa abbatuwa zai sai cinya guda. Ita ba zai lalata musu dukiya ba. Ubangidan zai sai nama a yanka masa ya tafi, a zuba masa a leda a tafi da shi, amma shi saniya zai sai cinya guda. In wani biki ya haɗa shi da matar da ta ubangidan, sai a ɗauka matarsa ita ce matar ubangidan, matar ubangida ce matar yara. To kaga dole sai an kiyaye. In an ɗau yaro an saka a dukiya, an bai gawurta ba, to sai ya fara, sai ya sai lifan, sai ya gyara ɗakinsa, sai ya sa katifu, sai ya sa kurji, sai ya sa talabijin, sannan sai ya sai waya mai tsada wadda in zai ɗauko ta yana nuna bayanta a gani a ce wannan mai tsada ce. To aka sai ratattaka dukiyar mutane, to ya saurara, wannan hawaye tana jiransa, sai ya shiga ya ɗauko ta.
Kuma haka zai dawwama ina shiga tana zamewa, haka za a bar shi. Dan malamai suka ce hatta mala'ikun ma sai ya dinga bangaje su dan ya je shiga wutar, ya ɗauka abu ne mai sauƙi, kuma ya ga amana yanda surata take a duniya haka za a da masa da ita. Saboda haka sai mu kiyaye wannan haƙƙi na amana, ba ƙanƙani ba ne, dan bala'i ne taɓa ta. Sannan ita amana ita ce zaman lafiya, ita ce kwanciyar hankali, ita ce maganin hawan jini. Duk abin da za a yi in akwai amana sai kai kwanciyarka, kuma za ka samu hutu na jiki. Amma idan babu amana kana da harkoki na rayuwa, to dole kai za ka yi ta tsayawa. Lokacin da za ka huta ba dama, in ka bari mutane su shiga cikin dukiya su yi daga-daga su cinye ta. Sannan mutumin da ba shi da amana, ba a ci da tsoron Allah, ba irin abin da ba zai ba na rantsuwa. Shi ma akwai wanda muka taɓa zama da shi, mun zo yin karatu, aka zo yana da ubangidansa, abin da ake zuwa a karɓo sai da aka yi wata 6 ba a ba ubangidan ko daidai da cikin murfin kwalaba ba. Yi fushi ita fi ma'aikatar, ya ce aini makita ne ba ma dila ba ne, ya zan aje kuɗina ne deposit ɗin miliyan kaza a yi wata 6 ba a ban komai ba. Sai ce suka ce ai ba a baka ba, ai babu rana ɗaya da aka kuce ba a baka. Wanda ya saka ɗin shi ke gaya masa. Suka ɗauko masa photostat da duk abin da aka yi, suka ɗauko masa ga sa hannun yaron, rana kaza ya karɓi lita kaza, rana kaza ya karɓi kaza, duk gashi ga ranar. Sai masa photostat ya karɓa. Muka zo gani ga shi mai kuɗin, ga amininsa, ga wani ambasada na Najeriya. Ya ce wani mutanen nan, ya ce ai ba su da gaskiya, ba su da kirki, ai mutanen kawai ne. Tsawon wata 6 ce ai ba saba wani ba. Ya ta rantsuwa da Allah a gaban mutane. Sai ɗauko masa takardun, duk ga sa hannunsa ga abin da ya karɓa. Sai ce na ci amana kawai. Sai ce to ɗaure ka zan yi. Sai abokinsa ce a'a, ba za ka ɗaure. Wanda iya wannan amana bai ji tsoron Allah ba, ka rabu da shi, a haka zai lalace. Kar ka sa hannunka a cikin yadda shi. To haka fa al'ummar mu ta dawo yanzu, irin wannan tsarin al'umma suke bi. Wannan hawiyar tana da jiran mutane. Da duk abin da mutum zai yi, wato shi zai kawai ya kasayar. Sannan farkon abin da zai fara riɓewa jikin mutum ya ɗoyi in ya mutu shine cikinsa. An ce mutum ya ƙoƙari duk abin da zai ci ya zama na halak ne, saboda gudun wannan abun. To Allah ya kiyaye mu. Malaka a ƙarshe ina sake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah ka yana maganin wannan musifa. Allah ka bari, kakka bari ta taɓa mu. Shaula dan Fodiyo lokacin da ya ga abubuwa sun rikice a zamaninsa, ana fa kan daidai, ‘yan abubuwa ya gani kaɗan, amma ya gigice ce Madina za shi. Ya ce ra'aitu anna ma asaba gari la ya aduni, abin da ya samu wani ba zai tsallake ni ba, saboda annoba ce ta taho. Shi yasa irin wannan yanayin da ake ciki, kar mutum ya dinga ganin shi ya tsira, sai dai mu koma gurin Allah mu roƙe shi agaji, ya taimake mu, ya kare mu, kar mu samu wannan musifa, ka taɓa mu, ka taɓa zuri'a mu. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, hajiya wadda bara da ita aka yi wannan karatu yanzu tana rayuwa ta barzahu, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala yi mata gafara. Allah ya raya ta rayuwar barzahu aminatan mudma'innatan fi farhin wasururi. Tashe ta gobe alƙiyama aminatan mudma'innatan fi farhin wasururi. Ta talewa isina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙonka dukkan magabatan ba su riga mu gidan gaskiya, da iyaye da kakanni da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa da surukai. Allah muna roƙonka ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wasururin. Ka tashe su gobe alƙiyama aminina mudma'innina fi farhin wasururin. Sannan muna roƙonka ka yi mana abin da muka roƙa musu lokacin da muka je inda suka je. Allah ka taimake mu, ka yarda cewa mu masu ƙauna annabi ne alaihi salatu wassalam, kuma Allah ribar da ake ci da abin da ake girba na ƙauna annabi alaihi salam shine zama tare da shi gobe alƙiyama.
To Allah sa mana cikin wanda za mu zama almar'u ma aman ahabba. Allah ka gafarta mana, Allah ka karɓi abin da muka yi daidai, wanda ba mu daidai Allah ka yi mana gafara. Wanda ya shirya wannan taro da wanda suka taimaka masa da wanda ma suka yi farin ciki a cikin zuciya da wanda ya halarta a gangar jiki ko ya halarta a zuci ko ya saurara, Allah duka haɗa mu cikin alherin, ka sa mu cikin masu ƙaunar manzon ka sallallahu alaihi wasallam ƙauna ta gaskiya. Tashe mu gobe kiyama ta tadwa isna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba ta lafiya, ka yaye mata bala'in da yake ciki na ciki da na waje, da duk wani shari da ake shirya mata Allah ka warware shi. Wanda aka gama shirya Allah ka warware shi, wanda za a nan gaba Allah ka warware shi. Wannan jiha tamu Allah ka yi mata maganin bala'in da ya taso mata. Wannan gari namu Allah ka kare shi, Allah ka ba mu kariya, Allah ka ba mu kariya. Muna roƙon mu ci gaba da yin addu'a babu ƙaƙƙautawa, domin Ubangiji yana cewa laula izza'ahum ba'suna tadarra'u. Idan bala'i ya zo ko kamu na Allah, Allah ce ina ma a kaskantar da kai, muka kaskantar da kai muka roƙe shi, to zai yaye mana, domin ba abin da ya fi ƙarfinsa. Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah ba mu lafiya zahiran wa batina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.